Wayi gari lafiya jama'a, barkamar sake saduwa ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. A jiya Juma'a gwamnatin mulkin sojan jamhuriyar Nijar ta yi kakkausar suka biyo bayan wasu kalamai da kuma nuna rashin kokulawa daga sakatar Majalisar Ɗinkin Duniya yayin zaman taron majalisar. Za ku ji a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuma an yanke wa mutane 23 da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize da wasu manyan jagororin 'yan tawaye hukuncin ɗaurin rai da rai. Yayin da tsohon shugaban ƙasar Italiya Giorgio Napolitano, wanda ya shugabanci ƙasar, ya rasu yana mai shekaru 98 a duniya. To ga labaran yadda muka sami su musoma da jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka ja kanin labaran duniya, a jiya Juma'a gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta yi Allah wadai da matakin da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ɗauka na kawo cikas da kuma tsaiko ga wakilan da majalisar sojan ƙasar ta aika a zauren Majalisar Ɗinkin Duniya yayin taron hukumar karo na 78. Yayin gabatar da wannan sanarwar sojoji da kirkira madafan iko a ƙasar ta Nijar a kafar talabijin, kakakin majalisar sojan ƙasar ta Nijar ya bayyana damuwa da ɓacin ransu ganin ta yadda wasu daga cikin 'yan ƙasar, musamman tsohon ministan harkokin waje Hassoumi Massaoudou da Alkache Alhada da ake nema ruwa a jallo, da wasu tsofin jami'an gwamnati na neman wata mafaka da nufin kaucewa gayyata da kuma bayyana a gaban kotu biyo bayan tuhumar su da ake yi na shirya zagon ƙasa da kuma cin amanar ƙasar ta Nijar. Shugaban riƙon ƙwaryar ƙasar Mali, Kanar Assimi Goita, ya yi alƙawarin sake dawo da tsaro a duk faɗin ƙasar ta Mali. Kanar Assimi Goita da ke magana a daidai lokacin da ake bikin ƙasar na samun 'yancin kai daga shekara ta 1960 daga hannun Faransa, Assimi Goita ya amince cewa gwamnatin sana fuskantar babban ƙalubale shine na tsaro. Barazanar mayaƙan masu iƙirarin jihadi a arewacin ƙasar ta Mali tun a shekara ta 2012, al'amarin da ya bazu zuwa Nijar da Burkina Faso. Sai dai Kanar Assimi Goita ya karasa da cewa sojoji za su kwato sauran yankuna da ke hannun 'yan ta'adda da kuma samarwa matasa ayyukan yi da ababen more rayuwa. A jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya, 'yan bindiga sun kai hari tare da kwashe ɗalibai mata masu tarin yawa a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau. Bayanai da muka samu daga Sabon Gida, inda ɗakunan kwanan ɗaliban suke, na cewa gabanin asubar kenan Juma'a 'yan ta'addar suka kai harin tare da kwashe ɗaliban. Daga kawo yanzu ba a tantance yawansu ba. Sai ta wata majiya daga yankin na nuna cewa ɗaliban 24 ne 'yan bindiga suka yi awon gaba da su.
RFI.
A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya an yanke wa mutane 23 da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Francois Bozize da wasu daga cikin manyan jagororin 'yan tawaye na Seleka da Anti-Balaka hukuncin ɗaurin rai da rai sakamakon harin da aka kai da makami a lokacin zaɓen shugaban ƙasar na Disamba shekarar 2020. Mutanen da suka hada da Francois Bozize da 'ya'yansa Jean Francis da kuma Aime Vincent da aka fi sani da Papi, shugabannin manyan ƙungiyoyin 'yan tawaye na ƙasar ta Afirka ta Tsakiya da suka hada da Nuruddin Adam da Ali Darassa, Muhammad Alkatimi da Abakar Sabone. Sai dai a halin yanzu kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa tana tsare da tsohon shugaban ƙungiyar 'yan tawaye na Anti-Balaka. Gwamnatin Somalia ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗage janye sojojinta na ƙungiyar Tarayyar Afirka na tsawon watanni 3 bayan da ta sha fama da kuma baya da hararen da ake ci gaba da kaiwa a wasu yankunan ƙasar da kuma ake tuhumar ko kuma zargin 'yan ƙungiyar Alshabab da aikatawa. Gwamnatin Somaliya a hukumance ta buƙaci a dakatar da aiki na tsawon watanni 3 dangane da batun shanye jami'an da suka yawan sai kai kusan 3,000 daga cikin tawagar wanzar da zaman lafiya ta Tarayyar Afirka, kamar yadda shugaban ƙasar ta Somaliya ya sanar ta bakin mai bashi shawara kenan Hussein Sheikh Ali. Tsohon shugaban ƙasar Italiya Giorgio Napolitano, wanda ya shugabanci ƙasar kama daga shekara ta 2006 zuwa 2015, kuma shugaban jam'iyyar kwaminisanci da kuma ya da manufofin gina Turai, ya rasu a jiya Juma'a yana mai shekaru 98 a duniya. 'Yan siyasa da ƙungiyoyi da dama a ƙasar ne da ma wajen ƙasar suka isar da saƙonni na girmamawa ga mamacin, wanda ya samu sa'ar aiki da gwamnatoci da dama a matsayinsa na shugaban ƙasar ta Italiya. Daga cikin mutanen da suka aiki da saƙonni zuwa mai ɗakinsa Papa Francis ta wayar tarho a lokacin da yake shirin kai ziyara birnin Marseille inda yake yanzu haka, ya bayyana Giorgio Napolitano a A matsayin wanda ya sadaukar da rayuwarsa ga ƙasar ta Italiya. Sojojin Ukraine sun ɗau alhakin kai wani hari a jiya Juma'a a wasu gine-ginen helkwatar tsaron sojan ruwan Rasha a Sevastopol na yankin Crimea. Wannan cibiyar ta ba da umarni tana da ma'ana sosai ga kasancewar Rasha a cikin mashigin teku, kuma harba wannan makami mai linzami ya sake nuna cewa Ukraine na iya kai hari kan wurare na musamman a ƙarƙashin Rasha a cikin yankin da ta mamaye.
Nura Ado Suleiman zan jagoranci bitar wasu daga cikin muhimman labaran lamuran da suka wakana a makon da ya gabata. Cikin labaran da shirin ya waiwaya, akwai harin da 'yan bindiga suka kai wa jami'ar gwamnatin Najeriya da ke Zamfara. A Kano kuwa, shirin zai waiwayi yadda ta kaya ne a shari'ar kotun sauraron kararrakin zaɓen jihar, wadda ta ƙwace kujerar gwamna daga jam'iyyar NNPP ta kuma miƙa wa APC. A makon da ya kare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta jagoranci babban taronta karo na 78. Mako na gab da karkarewa, a ranar Juma'ar nan da ta gabata, gungun 'yan bindiga suka kai hari tare da kwashe ɗalibai mata da dama daga jami'ar gwamnatin tarayyar Najeriya da ke birnin Gusau a jihar Zamfara. Bayanai sun ce gabanin asubahin Juma'ar ce 'yan ta'addan suka kai hari tare da kwashe ɗaliban da kawo ya zuwa naɗar wannan shiri ba a tantance yawansu ba. Ga rahoton wakilinmu Faruk Muhammad Yabo.
Labaran da aka yi ta yayatawa da yana cewa gabanin asubar wannan rana ne dai maharan suka kutsa kai dakunan kwanan ɗaliban, suka kuma gargada wasu ɗaliban da babu tabbas akan yawan su. Ba dai ba da labarin kisan kowane ɗalibi ba, amma wani shaidun gani da ido a Sabon Gida ya ce sai da aka yi kashirin cewa suna tafi, daga bisani kuma suka zo ɗauki da muggan makamai.
To, jiya dai misalin ƙarfe 5 zuwa 6 aka kira daga ƙauyuka, aka ce da Allah a sanar da mutanen cewa ga mutanen nan sun fito. Aka sanar da sojoji da sauransu, aka zo dai sojoji sun zo da mufal, misalin har ƙarfe 10 duk suna nan. To, bayan duk kowa dan wace haka, misalin ƙarfe 3 sai kawai aka ji halbe-halben bindigogi sun zo wajen mashin 20 da wani abu, kuma kowane da overload. Gaskiya duk wanda ya ce ga adadin waɗanda aka abun ga ya kira, saboda ba a yi da tantancewa ba, wasu ma ba cikin gidan suke ba, suna kwana wurin, duk kuma an gama da suwa.
Wasu ɗaliban da suka nemi a sakai sunansu sun tabbatar wa manema labarai cewa ba a ma yi karatu a jami'ar ba yau saboda babu kwanciyar hankali. Gari abin da wani ɗalibin yake cewa.
Gaskiya ɗalibai sun tashi cikin tashi hankali don kasancewa ba a taɓa ɗaukar ɗalibai da na yi yawan wa'anda aka hasashe an ɗauka ba, duk da ana tunanin an ɗauki kusan ɗalibai mata 23 da namiji ɗaya.
Akwai dai bayanan da suka bayyana cewar sojin Najeriya sun yi arba da maharan a wata duhumar daji har sun iya ceto wasu daga cikin ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To yanzu kuma shirin zai leƙa Kano, inda 'yan sa'o'i bayan hukuncin kotu na soke zabensa a matsayin gwamnan jihar, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai garzaya kotu ta ɗaukar ƙara domin ƙalubalantar hukuncin. A cikin jawabin da ya gabatar, gwamna Abba Kabir ya ce ko kaɗan hukuncin ba zai sare masa gwiwa ba.
Wannan hukunci mu muna sane da cewa cike yake da kurakurai kamar yadda lauyoyinmu suka yi mana bayani. Dangane da haka, mun umarci lauyoyinmu da su ɗaukaka ƙara ba tare da ɓata lokaci ba don tabbatar da cewa gaskiya ta yi halinta insha Allah. Muna so mu amfani da wannan dama mu tabbatarwa da al'ummar wannan jiha cewa wannan hukunci na yau ba zai sage mana gwiwa ba ko ya rage mana karsashi wajen gudanar da ayyukanmu wanda muka saba muke muku ala kulli hal. Kuma yana so na amfani da wannan dama don na ƙara kira cewa a ci gaba da harkokin rayuwa cikin lumana da kwanciyar hankali, tare da tabbatar muku cewa kotun ɗaukaka ƙara za ta tabbatar muku da gwamnatinku wacce kuka zaɓa a jihar Kano in Allah ya yarda.
To a yayin tsokaci kan hukuncin miƙawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC kujerar gwamnan jihar Kano, Honorable Muktar Ishaq Yakasai, guda daga cikin na hannun daman tsohon gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ko da an je gaba hukuncin nasararsu ne zai sake tabbata.
Ba wani abu da za mu yi banda mai Allah godiya, domin sai da wannan al'amari ba yin kowa ba ne, yin Allah ne.
Lokacin da aka ce Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine halattaccen zababben gwamnan jihar Kano, kuma muna saurare in Allah ya yarda kamar da suka je a fil shi ma haka muke sa rai za a samu nasara. Dukkanmu daga shugabanninmu zuwa mu mabiya zuwa muka durƙusa muka sa goshinan mu a ƙasa, muka yi wa Allah godiya, muka sujada shukur. Tambayar ka ta biyu da kai magana kan cewa ita wannan shari'a da za a ɗaukaka ƙara ya muke ganin ta, na son tabbatar maka da cewa ita shari'a ba abin da take dogara da shi irin hujja. Su ne abin dogaro, kuma abin ma da aka dogara da shi kenan aka yi wannan hukuncin da aka yi. An zo da ƙuri'u na ƙarya, an tantance su kuma an fitar da su, an ware. Shi ne dalilin da yasa aka tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ya ci zaɓe. Idan an tafi sama ma, abin da ya faru ɗin nan a ƙasar nan dai shine zai faru in Allah ya yarda a saman.
To har yanzu dai shirin na mu zagaye duniyar yana Najeriya, inda sama da watanni 3 bayan alkawarin daidaita farashin naira a kasuwannin kuɗaɗen ƙetare da shugaba Bola Tinubu ya yi, darajar naira ta ci gaba da faɗuwa, inda a makon da ya kare sai da aka sayar da dalar Amurka guda kan naira 970, zuwa ƙarshen makon ma har sai da farashin dalar guda ya kai naira 1,000. Alhaji Umar Garkuwa na ɗaya daga cikin 'yan canjin kuɗaɗen ƙetare da ke Abuja, wanda ya ziyarci ofishinmu da ke birnin Legas, inda ya shaidawa Bashir Ibrahim Idris irin matsalolin da ke addabar nerar.
Idan ka duba za a ce babban bankin Najeriya shi ne ya kamata ya fito ya jajirce game da ga bayan irin waɗannan matsaloli.
Kamar ya yi mai kenan?
To, na farko duk matsalolin nan ban ɓoye maka, bankunan Najeriya da waɗansu wanda suke da hannun jari a cikin bankuna da kuma wanda suke da kuɗaɗe na harkan hada-hada saboda a sayi wannan dalan a ajiye ta a Najeriya, idan aka tashi a sai da ita sanda aka ga dama kuma a ce dole lallai sai an ci riba, su ne suke haddasa wannan masifa. Idan mutum zai zo kasuwa yau ya sai dala, a ce ya sai dala miliyan 1, ina tabbatar maka da cewa in kaya zai je ya siyo ba ajiye ta zai ba, kaya zai je ya siyo. To in ya sayi wannan dala miliyan 1, kamun ya sayi ta ajiye ta, wani ya sayi dala miliyan 20 ya ajiye, kuma daga cikin bankunan Najeriya ake samun wannan kuɗaɗen suke fitowa kuma a ajiye wannan dalan. To idan har gwamnati da gaske take kuma ta su ɗauki mataki akan irin wannan matsala, dole ne a duba dukkan wani mai sayan dala ina zai kai ta, ina zai ajiye ta. Saboda me yasa duk wannan abubuwan ana yin suna cikin bankunan Najeriya.
To yanzu kuma sai Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta kafa tawagar wakilan 'yan siyasa, ƙungiyoyin fararen hula, sarakunan gargajiya da sauran shugabannin al'umma domin baiwa jama'a damar bayar da shawarwari akan yadda za a gudanar da gwamnatin ƙasar. Abdu Dannaito ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar ta Nijar, ya kuma bayyana matakin a matsayin sara akan gaba.
Duk shekarun baya in aka yi juyin mulki, su waɗannan masu juyin mulki suke tsara da su da 'yan yamai su tsara abin da za su tsara na tahiyar da gwamnatin wucin gadi. To yanzu wannan karan sai suka ce suna son duk 'yan ƙasa gaba ɗaya kowa ya bayani don a san menene ciwon mu, menene za mu maganin shi. To insha Allahu wannan shawara ce ta gari saboda mu ba mu san a tahi a dawo. Ai kuna gani in aka tsaya aka yi raskwana sai a ga ana ta yawan juyin mulki ƙasar Nijar. To ba komi ba ne saboda ba a taya daidai da mulki, ba a taya daidai da dokokin da aka tsara. To shine yanzu wannan zaman da za a yi, muna son in son samu ne a tsaya duk wani abu wanda ke kawo tangarɗa ga tahiyar da jagorancin mulki, to a tsaya a gyara shi, a san hanyar da za a bi don gobe ka a dawo. Kenan sai mun kai ga cewa ɗan siyasa ya gane abin da ke na ƙasa ba nashi ba ne, na kowa da kowa ne.
A makon da ya gabata, lauyan tsohon shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad da sojoji suka hambarar, Metir Sa'idu Muhammad, ya ce sun shigar da ƙara gaban kotun ECOWAS domin ganin sojojin sun saki tsohon shugaban da suke tsare da shi tare da iyalansa tsawon sama da makonni 7.
Ça concerne le président de la République Mohamed Bazoum, son épouse Hadiza Bazoum, et son fils Salem Bazoum, qui ont été légalement arrêtés, séquestrés et détenus arbitrairement.
Dangane da wannan batu da ya shafi shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da mai ɗakinsa Hadiza Bazoum da kuma ɗansa Salem Bazoum, waɗanda aka kama kuma ake tsare da su ba bisa ka'ida ba.
Et nous demandons à la Cour de justice de la CEDEAO leur libération immédiate, ainsi et surtout le rétablissement de l'ordre constitutionnel au Niger par la remise du pouvoir sans délai au président Mohamed Bazoum afin qu'il puisse terminer son mandat.
Muna roƙon kotun ECOWAS da a gaggauta sakinsu da kuma maido da tsarin mulki a jamhuriyar Nijar ta hanyar miƙa mulki ba tare da ɓata lokaci ba ga shugaba Mohamed Bazoum domin ya kammala wa'adin mulkinsa.
To yanzu kuma sai Kamaru, inda aka shiga mako na uku da malaman makarantun sakandare a ƙasar suka tsunduma cikin yajin aiki domin neman gwamnati ta kyautata musu albashi da sauran haƙoƙi, kamar yadda za a ji a rahoton wakilin Murilwani Shehu Usman.
On a trop supporté, wannan shine taken ƙungiyar malaman boko ta sakandare ta gwamnati wadda ta ambaci yajin aikin da ta kira malamai da su farfado da shi, sai dai har yanzu alkawuran da aka yi musu sun kasa zama tabbatattu.
En tant qu'enseignant, d'une manière générale,
Matsayina na malamin makaranta, ina cikin wani hali na rashin biya na haƙƙina, har ya kai na rasa mahaifina a asibiti. Gaskiya gwamnati ba ta kyautawa, wannan ai zalunci ne.
Quand un enseignant n'a pas vraiment les, c'est-à-dire que
Har idan malami baya samun haƙoƙin shi, ba yadda zai yi ya samu sukuni ci gaba da karantarwa kamar yadda yake. Da yawan mu mun bar karantarwa don cin amanar yayi yawa. Yaushe ne gwamnati za ta duba matsalolinmu? Akwai yiwuwar yajin aikin ya zama na gama gari. Muhammadu Yawale wani mai sharhi ne akan harkokin yau da kullum.
A ƙasar ba da an mayar baya kamar ilimi, saboda an yi sake da su, ba a biyan su haƙƙin su yadda kamata, alƙawuran nan ga doka musu ba a biya. Dan kuma saboda zalunci, in sun koka sun ce ga damuwarsu, maimakon a taru amma a kula da damuwarsu a kare musu haƙƙin su, wallahi ba a yi, sai a ce sun cika matsala.
A yanzu dai malaman makarantun na bin gwamnati biliyon 184 haƙoƙinsu da gwamnatin ƙasar ta gagara biyan su har yanzu. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, da Gaggarwa a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu kuma sai Libya, inda hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ibtila'in ambaliyar ruwan da ta auku a ƙasar ta raba mutane sama da 43,000 da mahallansu. Kamar yadda za a ji cikin ƙarin bayanin da Michael Kuduson ya kawo mana a makon jiya.
Ruwan sama da aka kwarara kamar da bakin kwarya a ranar 10 ga watan Satumba ne ya yi sanadin fashewar wasu tsaffin madatsun ruwa. Lamarin da ya wanke ɗimbin gidaje a birnin Darna da makwabtanta, ya kuma share dubban mutane zuwa tekun Mediterranean. Mahukunta sun ce mutane 3,300 ne suka mutu, amma ana sa ran adadin ya karu, a yayin da ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa ke kiyasin cewa waɗanda suka ɓace sun kai 10,000. Hukumar kula da bakin haure ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akalla mutane 43,059 ne wannan iftila'in ya ɗaiɗaita a arewa maso gabashin Libya, inda ta ƙara da cewa ƙarancin ruwa na tilastawa ɗimbin waɗannan mutane barin birnin Darna zuwa wasu yankuna. Ta ƙara da cewa abubuwan da waɗanda wannan ambaliya ta ɗaiɗaita ke buƙata cikin gaggawa a halin yanzu sun haɗa da abinci, ruwan sha da kuma gudunmuwa ta likitan ƙwaƙwalwa. Tun da farko a wannan makon, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kashedi a game da yiwuwar ɓullar cutuka a yankunan da ambaliyar ta auku.
A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuwa, duk da cewar yana gudun hijira a wajen ƙasar, kotu ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan tsohon shugaba Francois Bouazizi a bisa samunsa da laifukan kisan gilla da kuma jagorantar yi wa gwamnati mai ci tawaye. Ga rahoton Zainab Ibrahim.
A cewar babban mai shari'a a kotun Bangui, Joachim Basire, daga cikin laifukan da aka tuhume su da aikatawa akwai batun aikata laifin yi wa tsaron ƙasar zagon ƙasa da kuma kashe-kashen gilla. Mr. Bouazizi mai shekaru 76 ya yi gudun hijira a ƙasar ta Chadi har zuwa watan Maris ɗin shekarar nan, kana ya wuce Gini Bissau inda yake yanzu haka. A shekarar 2003, Francois Bozize ya ƙwace mulkin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta hanyar yin juyin mulki. Kafin daga bisani, bayan shafe sama da shekaru 10 akan karagar mulki, mayaƙan 'yan tawayen Seleka mai 'ya'ya musulmai suka ƙwace iko a hannunsa. Dalilin da ya sanya shi kafa nashi ƙungiyar ta mayaƙan Antibalaka mai 'ya'ya Kiristoci da waɗanda ba su da addini, inda suka gudanar da ƙazamin rikice-rikice a ƙoƙarinsu na ƙwace iko.
Daga tsakiyar Afirka sai yankin yammacin nahiyar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojan Gini, Kanal Mamadi Doumbouya, ya ce salon tsarin dimokuraɗiyya irin na ƙasashen yammacin Turai sam bai dace da nahiyar Afirka ba. Shugaba Doumbouya ya furta waɗannan kalamai ne a lokacin da yake gabatar da jawabi a zauren babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 da ya gudana a birnin New York.
Le putschiste n'est pas seulement celui qui prend les armes, les vrais putschistes les plus nombreux qui ne font l'objet d'aucune condamnation, c'est aussi ceux qui manigancent, qui trichent pour manipuler les textes de la Constitution afin de se maintenir éternellement au pouvoir.
Ba wai waɗanda ke amfani da makamai domin karɓe jagoranci kawai ne ya kamata a kira da masu juyin mulki ba. A'a, akwai manyan ƙwararru da ke aiwatar da juyin mulki amma ba wanda ke cewa uffan a game da su. Irinsu ne ma suka fi yawa.
Je fais partie de ceux qui, un matin, ont décidé de prendre nos responsabilités, d'éviter à notre pays un chaos complet.
Su ne waɗanda ke sauya dokokin da ke kunshe a cikin kundin tsarin mulki domin ci gaba da dawwama akan mukamansu. Ina daga cikin mutanen da a wata rana suka yanke shawarar ɗaukar mataki domin hana ƙasar mu faɗawa cikin wannan wadi na tsaka mai wuya.
Nous n'avons qu'une seule préoccupation, le bien-être du peuple et le vivre ensemble.
Mun yi haka ne saboda fatanmu a kullum shine al'umma ta rayu cikin kyakkyawan yanayi.
Mon uniforme, je l'ai mis au service de mon peuple. Je vous serai reconnaissant de respecter cet de sa très vieille histoire, mais elle a les ressorts nécessaires pour y faire face.
Tabbas yankin Sahel ya shiga wani hali maras kyau. To amma a irin wannan yanayi a nan sai in tunatar da ƙungiyar ECOWAS Wadda aka kafa don ƙarfafa zumunta tsakaninmu. Ya kamata ta daina tsokana sannan kuma ta riƙa ƙoƙarin sulhuntawa.
Et privilégier le dialogue.
Fassarar kalaman shugaban gwamnatin sojin ƙasar Gini, Kanal Mamadi Doumbouya. To a ranar Talatar da ta gabata ne dai aka fara babban taron Majalisar Ɗinkin Duniyar karo na 78 a birnin New York, wanda aka kammala shi a Juma'ar nan da ta gabata. A lokacin da aka buɗe taron kuma, Bashir Ibrahim Idris ya fassara mana kaɗan daga cikin jawaban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres.
Excellencies, we must be determined to tackle the most immediate threat to our future.
Ya ku shugabanni, ya zama wajibi mu ɗauki aniyar gaggauta magance matsalar da ke yi wa makomarmu barazana. Ɗumamar yanayinmu da ya wuce kima yana shafar kowane ɓangare na duniyarmu, yana kashe mutane da lalata al'ummomi. Kuma wannan matakin farko ne kawai. Yanzu muka wuce ranakun da suka fi zafi da watanni da kuma lokacin hutu mafi zafi kamar yadda aka rubuta. Duk lokacin da aka samu irin wannan tarihi, yakan karya tattalin arzikin ƙasa da rayuwar jama'a da kuma jefa ƙasashe a cikin mawuyacin hali. Kowace nahiya, kowane yanki na jin raɗaɗin matsalar, amma ba ni da tabbacin cewar shugabanninmu na jin wannan zafi. Har yanzu akwai lokacin mayar da hannun agogo baya dangane da yanayin zafin da ake fuskanta na maki 1.5 kamar yadda yarjejeniyar Paris ta tanada, amma hakan na buƙatar ɗaukar mataki mai ƙarfi yanzu na rage fitar da sinadaran da ke gurɓata muhalli da kuma tabbatar da adalci wajen taimakawa ƙasashen da ba sa gurɓata muhallin sosai, amma kuma su suka fi jin raɗaɗinsa. Ga ɗaukacin waɗanda suke aiki da tattaki da kuma jagorancin ganin an ɗauki mataki, ina so na sanar da ku cewar kun ɗauki matakin da ya dace na tarihi, kuma ina tare da ku, ba zan bar wannan yaƙi ba na rayuwar.
I am with you. I won't give up this fight of our lives.
To cikin makon da ya ƙare, yayin gudanar taron Majalisar Ɗinkin Duniya, shugaba Volodymyr Zelensky ya zargi Rasha da cusawa yaran Ukraine da ta sace tsananin ƙiyayya ga ƙasar tasu, tare da kawo ƙarshen duk wata alaƙa da 'yan uwansu na jini.
Those children in Russia are taught to hate.
Ana cusawa yaranmu da ke Rasha tsananin ƙiyayya ga Ukraine, ana kuma yanke duk wata alaƙa da ke tsakaninsu da iyalansu, wanda hakan ya bayyana ƙarara a matsayin kisan ƙare dangi. 'Yan ta'adda ba su da hurumin mallakar makamin nukiliya, ba su da izini.
And it is a clear Russia's attempt.
A bayyane yake kuma cewar Rasha na ƙoƙarin amfani da haddasa ƙarancin abinci a kasuwannin duniya a matsayin makami domin jan hankalin ƙasashe halasta mata yankunan Ukraine da ta ƙwace.
Important talks and consultations.
An gudanar da muhimman taruka a kan ƙoƙarin cimma sulhu tsakaninmu a Hiroshima da Copenhagen da kuma Jidda. Zalika muna kan ƙoƙarin shirya babban taron ƙasashen duniya kan shirin sulhun. Ina kuma roƙon dukkanin waɗanda ba sa goyon bayan mamayar zalunci da ku shirya wa wannan taro.
To jointly prepare the summit.